Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Bismillahirrahmanirrahim. Izna kashi na 29. A hankali bacci ya ɗauke shi, kansa yana bisa ƙafafunta. A hakan ita ma baccin ya ɗauke ta, sai maraice suka farka. Suka yi sallar la'asar, ya fita zuwa wani guri. Wani katon shopping mall ya je, ya yi siyayya. Daga nan ya sa Ahmad da shi ma ya zo ɗaurin auren, bai kuma bai musu arranging ɗin tafiya zuwa Cyprus. Bai dawo ba sai bayan sallar magariba, a lokacin tana waya da Nabila da suka isa tun ɗazu, tana gidanta, kuma bayan aikinta ba a bar mata kowa ba, duk suna gida gurin Momi. Kashe wayar ta yi tare da tasowa ta karɓi kayan hannunsa, tana masa sannu da dawowa. Ajiye kayan ta yi tare da juyawa ta kalle shi, ganin ya tsaya a inda yake yana kallon ta kamar zai cinye ta. Da yadda ta tambaye shi ya aka yi. Murmushi ya yi tare da ƙarasowa ya zauna, yana ce mata ta bashi madara mai sanyi da ya shigo da shi. Buɗewa ta ta miƙa masa ta da buɗe pizza ɗin da ya shigo da ita, suka ci. Yanka ɗaya ta ci ta miƙe saboda ta kasa samun sukuni. Ga kuma tsoro da fargaba, ga ƙarin mayan kallon da ta ga yana binta da shi. Toilet ta shiga ta yo alwala saboda kiran sallar isha da aka fara. Shi ma alwalar yayi ya fice zuwa sallah. Kafin ta yi sallah ta tattara gurin, ta gyara ko'ina, ta da ƙara sanyi AC ɗin. Tana idar da sallah yana shigowa. Ya sa ta suka yi nafila tare da kai wa Allah kukansu da kuma gode masa. Suna gamawa ya miƙe a kan sofa yana waya da abokin Abba da ya kira shi kan wasu maƙudan miliyoyin kuɗaɗe da Abban ke binsa yana son ya bayar. Ganin hankalinsa ya ɗauku sosai gurin wayar, ta tuɓe ta faɗa wanka. Tana fitowa yana gama wayar, shi ma ya shiga toilet ɗin. Jiki a sanye take shafa mai, tana gamawa ta fesa body spray, ta fesa a gashinta ya spray mai ƙamshi, ta tattara shi ta ɗaure da ƙaramin band. Buɗe wardrobe ta yi tana tunanin saka kayan da Nabila ta sanyo mata, amma ba za ta iya sakawa ba saboda kunya. Ta fara lalubar nata kayan amma bata gansu ba. Dafa goshi ta yi tana cewa, "Not again, Nabila." Ji ta an rungumo ta ta baya. Ta yi saurin rintsa idanunta, gabanta na tsananta faɗuwa, ga sanyin ruwan jikinsa na wanka da ya ratsa ta. Jiyo da ita yi yana shakar ƙamshinta, ya ce, "Nabila na can tare da mijinta, yanzu kuma me kike kiranta? Hmm?" Kasa magana ta yi, sai ƙoƙarin zame kanta da take yi saboda hankalinta da ya ƙara tashi. Ganin ƙarfaffan murɗaɗɗen jikinsa na majiya ƙarfi a bayyane, ɗan tawul ne kawai a iya ƙugunsa. Ya ɗago fuskarta, ya kalla, ganin yadda duk ta duburburce kamar yau za ta fara kwana da shi ɗaki ɗaya. Wani malalacin murmushi ya saki tare da janta zuwa gaban mirror, ya ce, "Look." Mirrorn ta kalla, ta yi saurin ƙasa da idanunta. Ya sunkuya daidai kunnenta ya ce, "Mijinki ya canza miki ne?" Rufe idanunta ta yi tare da ɗauke numfashi saboda saukar hannunsa kan wuyanta zuwa ƙirjinta. Hannu ɗaya ya kai cikin nutsuwa ya zare band ɗin da ta kama gashinta da shi. Gashin ya zubo, ya shaƙi ƙamshin gashin tare da lumshe idanu. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ina son wannan sosai, matata." Mutuwa jikinta ya muris jin murya da ya amfani da ita gurin magana. Ga hannunsa ɗaya na cikin gashinta, ɗaya kuma na kan tawul ɗin jikinta. Birkito ta yayi yana kallon idanunta da ke rufe da idanunsa da suka fara canza launi. Zame tawul ɗinta ya yi cikin nutsuwa. Kallo ɗaya wa kyakkyawar surarta, idanuwansa suka ƙarasa birkicewa. Cikin kunnenta ya kai bakinsa, a wahalce ya ce, "Can I?" Faɗawa jikinsa ta yi tare ƙanƙame shi cikin tsananin sansa, buƙatarsa, kunyarsa da kuma son faranta masa. Haɗuwar jikinsu ba kaya ya sa numfashinsa kusan barin jikinsa. Ya cira ta gaba ɗaya ya ɗora a kan gado, yana haɗe bakinsu guri ɗaya. Asubar farko ta farfaɗo daga ƙaramar suman da ta yi saboda baƙar wuya da azabar ta sha a hannun ƙarƙarfan soldier da ya tunkare ta da ƙarfinsa saboda sanin ita ɗin ta taɓa haihuwa. Sai gashi al'amarin ya zo masa a bazata, shi yasa ta ce matuƙar wuya. Tunda ya samu kansa ya zauna, tsoronta na shigarsa.
Saboda zuciyarsa da ta kasa samun sukuni, da sabuwar soyayyarta da tausayinta da kuma farin cikin babu wanda ya taɓa sanar masa mata. Haka ya ƙara tabbatar masa da ita ɗin tasa ce shi kaɗai. Abu na biyu da ya hana shi sukuni shine Abdul. Waye shi? Ɗan waye? Me yasa take tsananin son sa kamar ita ce ta haife shi? Tana tashi ya matso jikinta ta da ƙara shigar da ita jikinsa. Ya lamshe idanu yana jin yadda soyayyarta ke son hana numfashinsa fita. Shafa fuskarta da ta kumbura yayi saboda kuka. Cikin tausayi ya ce, "I am sorry, wifey." Sabbin hawaye suka gangaro mata na farin cikin darenta na farko da namijin da ta fi so a rayuwarta. Wanda ta samu shine wanda ya samu damar karɓar budurcinta, wanda Allah ya dan shi aka yi shi, tunda shi ne ya karɓe shi. Kuma duk da baƙar wuyar da ta sha, ta ji sirrikan zuciyarsa akan irin matsayin soyayyar da yake mata. Share mata hawaye cikin ƙaramar murya ya ce, "Not now, please, baby." Toilet ya kai ta da kanta ta yi wanka, ta fito a hankali ta sanya doguwar riga da ƙaramin hijabi, suka yi sallah asuba saboda ciwon kai da zazzaɓin da take ji yana shigarta. Kasa kwanciya yi saboda zuciyarsa ɓangare ɗaya da ta kasa samun nutsuwa akan son jin waye Abdul a gurinta. Yana zaune cikin wasuwasi yana kallon kyakkyawan fuskarta da yake jin ya fi so fiye da duk wani abin da ya tara a duniya. Har ƙarfe 9 ta buga kafin ta motsa a hankali, ta buɗe idanunta, ta sauke space akan fuskarsa. Murmushi ya sakar mata yana shafo fuskarta, ya ce, "Good morning, my love." Murmushi ta saki tana tashi zaune. Ya matso kusa da ita yana janye mata gashin da ya zubo a fuskarta. Ya zuba mata ido yana kallonta. Kwantawa a jikinsa ta yi cikin kunyar kallon da yake mata. Da haka ya taimaka mata suka yi wanka. Cikin ƙananan kaya dukkanin suka shirya, ya musu odan breakfast da ƙyar ya lallaɓa ta ta sha shayi da naman rago da ya sa aka gaso musu yanzu. Suna gamawa ta buɗe wardrobe, ta jawo handbag ɗinta, ta ciro wani abu. Tana juyowa yana bayanta, ya riƙo hannunta suka zauna a bakin gado. Ya ɗago fuskarta, ya kalli cikin idanuwanta. A tausashe ya kira sunanta. Kallonsa ta yi, jin babu alamun wasa a muryarsa. Rike hannuwanta ya yi gam cikin nasa ya ce, "You are my wife, my life, my happiness, and my future. Kuma ke uwar ‘ya'yana ce, insha Allahu. Macen da nake so na rayuwa da ita har ƙarshen rayuwata. Kin san komai game da ni, har ma abin da ni kaina ban sani ba." Kallon cikin idanuwanta ya yi yana sake damƙe hannuwanta. Ya ce, "Babu wani sauran sirri a tsakaninmu, da haka nake son sanin gaskiyar magana akan ɗanki. Idan na ce gaskiya, ina nufin komai akan shi." Sanyi jikinta ya yi, gabanta ya tsananta bugu. Ta kalle shi murya a kasalance ta ce, "Abdulshakur ɗana ne da mahaifiyarsa ta bani kyautarsa a lokacin da ya faɗo duniya ba tare da ko kallon fuskarsa ta yi ba, ko kalar fuskarsa ba ta sani ba. Ina tsananin ƙaunarsa fiye da farin cikina, don zan iya fuskanta kowane irin ƙunci da ƙalubale a kansa. Abdul shi ne ƙaddarata, Abdul shi ne sanadin samun farin cikina. Na kasance ina jin sa tamkar ɗan da na haifa a cikina. Da farko ina mamakin irin ƙauna da son da nake masa, sai daga baya na gane son mahaifinsa ne da Allah ya halitta a cikin jinina da jikina tun kafin na san shi ko na gan shi." Zame hannuwansa ya yi cikin nata, a hankali idanuwansa yana canza launi, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi saboda zafi da ciwon da ya fara yi masa, saboda bai taɓa tunanin akwai wanda take so bayan shi ba. Fuskarta da ta sunkuyo ya kalla, murya a karye ce, "Kina son mahaifinsa haka?" "Ina son sa fiye da kaina, ina ƙaunarsa fiye da numfashina, ina buri da fatan kasancewa da shi har ƙarshen rayuwata." Miƙewa ya yi tsaye yana rintsa idanunsa saboda zantukanta ba ƙaramin illa suke wa zuciyarsa ba. Ba zai iya ci gaba da ji ba, ya juya jiki a mace zai wuce. Ta riƙo hannunsa ya tsaya cak, numfashinsa na son sarƙewa. Zagayowa ta yi gabansa ta da buɗe masa tafin hannunta, zoben da ta ɗauko a handbag ɗinta ya bayyana. Kurawa zoben ido ya yi, ta ce, "A ranar da na kammala karatuna Na secondary, a ranar na haɗu da ƙaddarar rabuwa da abokanan tafiyata, na faɗo daji. A cikin daren ne, a cikin kuma dajin, na haɗu da mahaifiyarsa tana neman ceto daga hannun 'yan ta'addan da aka sa su kashe ta sakamakon ruɗin duniya da na dukiya. Allah ya haɗa ƙaddara ta da tata, shi yasa ta haihu a hannuna bayan harbi na bullet biyu da suka yi mata da duka sosai ga tsohon cikinta, wanda ƙarshe a cikin rami ta haihu bayan azaba da tarin baƙin ciki da kuma damuwa. Ta rasu ta bar min jaririn ɗanta da ta bani wannan zoben, ta faɗa min sunan mahaifinsa Abdulshakur. Kallon da ake min na na haifi shege ya sa ‘yancina da karatuna ta da mutuncin iyayena ya katse, aka rabo ni da gida, inda na zo na tarar da masifar da tafi wadda na baro. Sarawa kansa yake yi, wani irin nauyi da jiri ya so ɗibarsa, ya yi saurin zubewa a ƙasa, don shi ya ma kasa fahimtar ta daidai. Karɓar zoben ya yi, jikinsa na makyarkyata, ba zai taɓa manta wannan zoben ba, saboda shi ne da kansa ya siyo wa Nafisat shi a ƙasar Mexico da ya je. Durƙusawa ta yi tare da dafa shi, idanuwanta na ci gaba da zubowa da hawaye. Ta ce, Bullet shine sunan shugaban 'yan ta'addar da Mamasi ta saka suka kashe mahaifiyar Abdul. Su ne ta saka suka yi kidnapping ɗin Abba a wancan lokacin. Mamasi ita ce ta sa Kamal ya saki information ɗin aikin ofis ɗinku wancan lokacin. Kai ne mahaifin Abdul da rayuwata take haɗe da taka tun kafin na ganka. Kai ne nake wa son da ya shafi Abdul, ban sani ba tun kafin na san ka. Sassauta kukanta ta yi ta ce, "Ka yafe ni, na san cewa Abdul ɗanka ne, ban faɗa maka ba ne, saboda kare shi daga farautar rayuwarsa da za a yi idan aka gano asalinsa. Sai dai zan so a yi gwajin jini tsakaninku." Faɗawa jikinta ya yi tare ƙanƙame ta, hawaye da siririn kuka na ɓalle masa. Rungume shi ta yi, hawayenta na ƙara tsananta, saboda har tsakiyar ranta take jin kukansa, saboda ta san tabbas ba ƙaramin al'amari ba ne zai sa jarumin soja kamar sa kuka. Sai da suka iyaka iyawarsu suka yi shiru, suna sauke ajiyar zuciya kafin ya tashi tare kallonta. Duk wani matsayin da take da shi a gurinsa sai ga ta ma wuce nan. Kama fuskar ta yi, ya haɗe bakinsu a hankali, cikin nutsuwa ya fara kissing ɗinta har sai da ta yi laushi. Bata murya a dashe ya ce, "Ke ce rayuwata, kamar yadda Nafisa ta baki Abdul, na baki shi ni ma har abada. Abdul ɗanki ne." Kwantawa ta yi a jikinsa cikin farin ciki ta ce, "Na gode, daɗin Abdul." Wani wankan suka sake yi kafin suka koma baccin gajiya, sai ajiyar zuciya kawai suke saukewa. Ba su tashi ba sai ƙarfe 2, suka yi sallah suka ci abinci, zuciyoyinsu fes cike da farin ciki da tsananin shauƙin juna. Da daddare duk yadda ya so dannewa, kasawa ya yi, saboda wata fitinanniyar rigar bacci da ta saka da wani irin ƙamshi da yake tashi a jikinta. Kwanansu 4 suka wuce, wanda tuni suka saki jiki suka kwashi amarcinsu hankali kwance, musamman da ta lafe ta sakar masa jiki yana yadda yake so. Bai san cewa shi lafiyayyen mabuƙaci ba ne sai yanzu, saboda ko da yaushe suna maƙale da junansu. Gashi da su Zayan kawai suke waya, da yake su ma su Zayan ɗin suna Vegas, sai kawai suka yanke shawarar haɗuwa da su a can su koma Najeriya tare. Ranar da su wuce Vegas da ciwon kai ta tashi, ya ruɗe sosai, cikin kulawa ya jawo ta jikinsa, ta lafe, ya shafo wuyanta yana kallon idonta, ya ce, "Misty, are you sure za ki iya tafiyar nan? Ko dai mu bari zuwa jibi sai mu tafi, yau kuma sai mu ga doctor." Langwaɓewa ta yi tana sake shigewa jikinsa ta ce, "No, zan iya, kawai dai ina jin sanyi ne sosai." Sake shigar da ita ƙirjinsa ya yi, ya rufe ta da hannuwansa yana cewa, "I love you, baby." Da kansa ya mata wanka suka shirya cikin ƙananan kaya, sannan suka fito. Har airport hannunsu na maƙale da juna, suna isa jirgin su ya tashi. Zain da Nabila ne da kansu suka zo ɗaukar su. Suna ganin su kowanne ya kalli ɗan uwansa saboda mamakin canzawan da kowa ya yi. Su Nabila suna mamakin ganin canzawarsu, su ma su Sahib ɗin mamakin sauyawarsu suke yi, musamman ma da Nabila ta yi ƙiba, shi kuwa Zain ya yi wani irin haske. Sahib kuwa haskensa ma tunin ya zarta na Annanan.
Ya tara wata lafiyayyar ƙasimba da ta fito da hutunsa da kuma jin daɗinsa. Annana kam haske kawai ta yi, sai wata irin cika da ta yi da ƙirjinta da hips ɗinta. Zamewa ta yi daga jikinsa ta rungume Nabila cikin farin ciki ta gaida Zayan. Amsawa yana miƙa wa amininsa hannu cikin tsananin farin ciki. Ganin kwanciyar hankali da farin ciki shimfiɗa a fuskarsa. Kama hannun matarsa ya yi, ba ruwansa. Shi kuwa Zayan dama tuni matarsa ta koma jikinsa, suka ɗunguma a mota. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 29. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 30. Kar dai ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ku dinga samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe.
Bismillahirrahmanirrahim. Izna kashi na 30. Kama hannun matarsa yi, ba ruwansa, shi kuwa Zayan dama tunin matarsa ta koma jikinsa, suka ɗunguma zuwa mota. Wani lafiyayyen hotel suka kama room ɗinsu, makare da na juna. Sai da suka yi wanka suka huta, kafin dukkaninsu suka fita gurin cin abinci. Abinci sosai Nabila ta ci, wanda ya ba wa kowa mamaki, amma ban da mijinta da ya san wannan canjin tun watan farko bayan aurensu. Anana sai ya kalla cikin maraicewa ya nuna mata filet ɗin da kwalin shawarma da Nabila ta cinye, saboda ita kuma sam ba ta son cin abinci yanzu, sai dai fresh laban ko coke idan ya matsa mata ne take cin slice ɗaya na shawarma. Langwaɓe kai ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Please baby, kar ka fara ma, I can't eat all that." Hannunta ya riko cikin tsananin santa ya ce, "Yes, but at least you can try ko da kwata ne. Please, Miss T." Dariya Zain yayi yana cewa, "Yes, Mrs. Saib, please try at least. Kar abokina ya fara mana hawaye a nan, don na ga alamar ba sojan da muka sani da ba ne." Nabila da ke laliban aljihun dogon farazan trouser ɗinta. Zain ta kalla ta ce, "Love, ban ga cingom ɗina ba, kuma zuciya na tashi take yi." Hannu ya sa a cikin aljihun tirikwata ɗinsa, ya zaro cingom kusan guda biyar, ya miƙa mata. Ta zari ɗaya tana cewa, "Thanks, love." Shi dai sai da ƙyar ya samu Anana ta ci pasta kaɗan da vegetables. Daga nan gurin cin popcorn suka wuce, saboda Nabila shi take so. Ba su koma ba sai mangariba. Suna isa ta yi wanka ta yi sallah. Ta silale a jikinsa ta kwanta saboda bacci take ji. Gyara mata kwanciya yayi yana ci gaba da aiki a wayarsa. Ganin baccin ya ɗauke ta, ya ƙura wa fuskar ta idanu har zuwa ƙirjinta da ya ciko sosai. Ya kai hannu ya shafa, a ransa yana cewa, "I love you, wifey." Washe gari beach suka nufa cikin shigar ƙananan kaya. Dama tuni su sayi suka mai da kansu Turawa saboda tun a Cyprus sun saba shigar su kenan. Shigarsu suke yi kamar Turawan su fita abinsu. Dama shi Saib rayuwar a cikin jininsa take. Lokacin da Saib ya keɓe da Zain ya faɗa masa komai har matsayin Abdul a gurinsa. Mamaki da farin ciki matuƙa yayi ya ɗora da ƙara sanar da shi irin wahalhalun da Annana ta fuskanta a kansa, musamman lokacin da ya kusa rasa aikinsa da ma rayuwarsa. Cikin sanyi ya ce, "Yanzu wani irin hukunci ko mataki zan ɗauka a kansu, mommy?" Numfashi ya sauke tare gyara tsayuwarsa, ya kurɓi drinks ɗin da yake hannunsa, ya ce, "Mommy, Nafisat da Abba duka lokacinsu ne yi. Allah ya ba su sa'ar kashe su ne saboda time ɗinsu ya riga ya yi. A ƙarshe Allah bai bar su sun samu nasarar samun abin da suke so ba. Allah ya bani kariya a kansu ba tare da na san abin da suke ɗebi shekaru suna ginawa ba. Allah ya bani matar da nake so fiye da komai, haka ma ya bar ni da ɗan da ban taɓa sanin da akwai shi ba. Don haka zan bar wa Allah wannan lamarin saboda shi ne ya san abin da ya tanadar musu akan abin da suka aikata. Ni yanzu ina rayuwata cikin farin ciki. Su su je za su ga ribar abin da suka aikata yanzu ko gobe alkiyama." Jinjina kai Zain yayi cike da jinjinawa abokinsa saboda Allah ne wato ya ga zuciyarsa yake kare bawansa. Satinsu 3 a garin suka fara shirin dawowa saboda Annana da ta fara damunsa akan ɗanta Tana so ta koma ta gan shi da baffanta. Siyayyar kusan hauka ta yi wa Abdul, sai da ya riƙe ta da kansa yana murmushi. Ya ce, "Kina so na fara kishi da Little Abdulshakur ko?" Jiyowa ta tana kallon fuskarsa, ta sarfo hannunta wuyansa, ta ce, "Wai mu?" Ya yi ƙasa da murya yana kallon tsakiyar idonta da ke gigita nutsuwarsa. Ya ɗauke gira ɗaya ya ce, "Yes, da kuma bebinmu mai zuwa." Kallonsa ta da sauri ya ɗaga mata gira ɗaya tare da ɗora hancinsa kan nata, yana kallon da ta zare idanunta. Ya ce, "Me kike tunani? Ko kina son doctor ya tabbatar miki ne? Hmm?" Limshe ido ta yi a hankali saboda jin yadda yake shafar cikinta zuwa ƙirjinta. Bakinsa ya ɗora a kan nata tare da zira mata harshensa a hankali saboda lura da yanzu ta fi son hakan fiye da komai. Nan kuwa ta karɓa tana tsotsa, idanunta na ƙara lumshewa cikin jin daɗi da farin cikin abin da ta samu. A nan tsakiyar room ɗin suka zube, yana zare musu kayan jikinsu. Washe gari ƙarfe 6 na yamma jirgin su ya sauka a Lagos. Sai da suka kwana ɗaya suka sake hawa jirgi suka nufo gida. Motocin sojoji huɗu ne suka zo ɗaukar su. Tunda suka kamo hanyar gida take kallon fuskarsa, ta ga sai annashuwarsa yake, ba abin da ya canza masa. Ganin kallon yayi yawa ne, ya waiwayo ya kalle ta tare da kamo hannunta ya ce, "Babu wani abin da zai canza walwalata in dai har ina tare da ke. Ke ma ki farin ciki, baby na." Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kai. Jiki na rawa cikin tsananin farin ciki. Jabiru da Abu suka buɗe gate, motoci suka shige a guje kamar koyaushe. Nan take sojoji suka zagaye gate ɗin ciki da waje. Samuel ne ya shigo da kayansu falo, sannan ya fito. Kallon falon ta yi fes da shi, sai dai ƙura da yi na rashin mutane. Shi ya shigar musu da kayansu cikin bedroom, ya zauna da ita saboda yadda jiri ke son ɗibar ta. Ya gyara musu ko'ina, ya kunna AC tare da dawowa bedroom ɗin lokacin har ta daɗe da yin bacci. Zare mata kayan ta yi a hankali, ya kai ta toilet, ya yi musu wanka suka fito. Shirya ta yi, ta yi sallolin da ake binta. Shi kuma yana shiryawa ya fice zuwa masallaci. Zaune take, duk yadda take tunanin al'amarin zai zo, ya ma wuce yadda take tunani. Babban abin da ya fi ɗaga mata hankali shine Kamal da ya zo ya sanar da ita duk watannin nan da sai baya nan, ashe yana tare da matarsa ne. Kallon Yakura da ke faman cin gasasshen kifi ta yi, ta jiran ta yi mummunan ɓaci. Tana nan tana tunanin masifar da ke shirin ɓallo musu, shegun yaran nan amma ko a jikinsu. Kasa haƙuri ta yi ta aika Asabe kiran Saif ɗin, amma kai tsaye sojoji suka koro ta. Ta miƙe da kanta, ta je, nan ma suka sa wa idanunsu toka suka hana ta ko isa ƙofar fat ɗin. Ta dawo zuciyarta na tafarfasa, lallai gwara su har haɗa abin da za su sata su bar ƙasar ma baki ɗaya kafin asirinsu ya tonu. Don tsaf waɗannan sojojin za su daddatse su su watsar a shara. Ko da ya dawo daga masallaci, Samuel ya kawo aiken da ya masa na dinner da ya oda. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta ci kaɗan, ta koma ta kwanta a jikinsa. Washe gari ma duk yadda ta so ganinsa ba ta samu ba. Sukan suna shiryawa suka fito, Samuel ya gidan su Zayan da su. Breakfast kawai suka yi suka kama hanyar su zuwa ƙauye. Sosai zazzaɓinta ke son dawowa saboda gajiyar tafiya da ta yi kwanaki ba hutu. Suna isa ta ji ta ɗan watsake, ta fito da saurinta ganin Abdul a ƙofar gida. Gurin su Jafar da Baffa yana wasa hankalinsa kwance, ya ƙara girma da wayo. Yana ganin ta ya taso a guje yana cewa, "Mama na ta dawo, Baffa." Cikin tsananin farin ciki ta yunƙura da sauri. Ya riƙe hannunta ba tare da ya damu da su Baffa ba. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Yi a hankali mana." Zame hannunta ta yi tana hararsa ta ce, "Abin da ke hannuna shine nawa, wanda ban gani ba ba zai hana ni murnar ganin na hannuna ba." Ɗauke shi ta yi sama tare da ƙanƙame shi, tana jin ƙaunarsa har cikin ranta. Cike da farin ciki Jafar ya taso shi da Usman suka karɓi kayan su Saif ɗin suka ƙarasa gurin su Baffa da ke zaune yana gyarawa Abdul tsohuwar keken da ya siyo masa a kasuwa da ta ci wannan satin da ya gabata. Baffa baki har kunne yake kallon annanansa cikin tsananin farin ciki marar misaltuwa yana amsa gaisuwarsu. Su Yusuf ma cike da farin ciki ganin kwanciyar hankali tare da farin ciki a tattare da ƙanwar tasu. Zama suka yi su Saif ɗin, ita kuma ta yi cikin gida tare da Nabila da Abdul da ya ƙi ko yarda ya sauka daga jikinta. Saif kuwa kasa ɗauke idonsa ya akan yaron har suka shige.
Jin zuciyarsa yake sayau saboda rashin damuwar komai da farin ciki. Gwaggo na ganin su farin cikin duniya ya cika ta, musamman da ta ƙyallaro ƙaruwa a tattare da dukkaninsu su biyun. Sun murje sai ƙyallin hutu da kwanciyar hankali suke yi. Inna ma dai bata ɓoye farin cikinta ba, na aka hau ɗawainiya da hidima da su. Baffa na shigowa ta da gaba ɗayansu. Bayan sun yi sallar azahar, na aka shimfiɗa babbar tabarma guda biyu, kowa ya zazzauna. Ta koma kusa da baffanta saboda ga ita har shi sun yi tsananin kewar junansu. Abdul da ya maƙale mata, ta kalla cikin kulawa ta ce, "Abdul, baka gaida Daddy Zain ba, ga kuma dadinka, maza je ka gaishe su." Kin tashi ya daga jikinta, ya kwanta, ya ce, "Daddy, ina kwana?" Dariya kowa yi banda Saif da ya kura wa Abdul ɗin idanu. Zuciyarsa da gangar jikinsa na son jinsa a cikin jikinsa. Abinci kowa ya ci, amma banda ita da ta kasa cin komai, sai fura da ta sha kaɗan. Ido ya kafe ta da su, ta san me yake nufi. Ta maraice fuska ta ɗaukar faɗaya na kaza ta kai bakinta. Nabila kuwa nik tai hankalinta kwance, musamman ma dambun da ya ji zogale ya mata daɗi sosai. Bayan sun gama ne Zain ya zayyane wasu Baffa komai, nan mamaki da tsoron Allah suka kama su sosai. Sosai tausayin Annana da Saif ɗin suka shige su, musamman idan suka tuno zargin da suka ringa yi mata lokacin da ta zo da Abdul ɗin yana jariri. Sai kusan magariba suka baro ƙauyen ta da Gwaggo da Abdul, wanda har lokacin bai je gurin Saif ba, yana jikinta. Shi kuwa bakinsa da jikinsa duk a mace suke, sai dai ido kawai da yake binta da su duk motsinta ita da Abdul ɗin. Suna isa wanka kawai suka yi suka kwanta. Ya jawo ta jikinsa tare da sakin ajiyar zuciya. Washe gari da kanta ta haɗa breakfast, ta koma ta yi wanka suka fito falon. Bedroom ta koma ta ɗauko wayarta, daidai da shigowar Abdul da gudu. A hankali ya rankwafa ya ɗauke shi, tare da yi masa kyakkyawar runguma. Zuciyarsa na tunano masa da Nafisat. Dawowa ta yi lokacin da ya ajiye shi a kan cinyarsa, ya ce, "Na so a ce mahaifiyarka tana raye, ta ga yadda ka girma." A kanta idanunsa suka sauka, ya ga yadda yanayinta ya so ya canza. Dining ta nufa, ya yi saurin riƙo hannunta, zai magana ta girgiza masa kai, idanuwanta na cikowa da hawaye. Ta ce, "Sorry." Jawo ta ya ɗora akan cinyarsa ɗaya, ya ce, "Ke kaɗai nake so, kuma da ke kaɗai zan iya rayuwata." Abdul da ke kallon su, ta kalla ta ce, "Na sani." Breakfast suka yi a dining, yau dole sai da ta ci chips sosai, saboda shi da Abdul suka sa ta a gaba suna ta bata har suka gama. Hayaniya suka jiyo a harabar gidan, ya miƙe nufi ƙofa, tana biye da shi riƙe da Abdul, hankalinta a tashe. Mamasi ce ke ta zuba wa sojojin faɗa, saboda dukan da suka yi wa Kamal daga ta aiko shi kiran Saif, su kuwa umarnin ogansu suke bi da ya ba su damar cin uwar duk wanda ya ɗaga musu murya a gidan, har ma da mom ɗin bai cire ta ba. Tana ganin sa ta ƙaraso gabansa cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Kai ne ka ba wa'annan umarnin hana na ganin ka ko me?" Rintsa idanunsa ya yi a hankali saboda baya son ɗaukar zafi ko fansa a kanta, saboda Allah ne zai tsaya masa. Sai dai ganinta na matuƙar ƙona zuciyarsa da haƙurinsa tare da tunkuɗo zuciyarsa ga son ɗaukar mataki. Anana na ganin halin da ya shiga, ta yi saurin matsowa ta riƙe hannunsa. Ya buɗe idonsa yana ganinta, ya ji zuciyarsa ta sauka. Ya fiddo wayarsa zai sake kiran Zain, sai gashi sun ƙaraso harabar gidan, shi da Ahmad. Komawa kansu kallo yayi, suka ƙaraso gaban Saif ɗin. Ahmad ya miƙa masa takardun da ya sa shi kawowa safiyar yau da ya kira shi. Karɓar takardun ya yi, ya buɗe su ɗaya bayan ɗaya, ya karanta, kafin ya juyo gurin Annano da duk jikinta ke sanyaye. Ya kamo hannunta tare da saka mata biro a ciki. Ya ɗaga takardun ya ce mata, "Signing." Kallonsa ta yi, hankalinta na ƙara tashi. Ya tsuke fuska ya koma Saif ɗinsa na da, ya ce, "Signing." Hannunta na rawa kamar yadda idanun Mamasi da Kamal ke rawar son ganin takardun meye. Signing ta yi a inda ta ga sunayenta, ta miƙa masa biron. Bin takardun ya yi signing, ko duba bai yi ba, yana gama signing ɗin, ya jawo hannunta har gaban Momi. Ya ɗaga takardun ya saka a cikin hannun Annano. Murya a karshashe ya ce, "A gaban lauyana da aminina ta da yarana, ni sai na mallaka matata da ɗana jini na, dukiyata da kadarorina gaba ɗaya. Ko na mutu babu wanda yake da gado da ita. Daga yanzu abin da zan ci gaba da mallaka su ne nawa da na 'ya'yana masu zuwa." Kusan a tare Mom da Annano Jiri ya musu munguwar ɗiba. Ya tare ta tare da kallonta ya ce, "Yes, an ban amince ki yi ko kalma ɗaya akan hakan ba." Mom kuwa ya kura ce ta yi saurin tare ta saboda ganin yadda zufa ya yanko mata lokaci ɗaya ya jiƙa ta saboda masifar bala'in da ta ji sai ya faɗa. Kamal kuwa wani irin juyawa ya ji kansa na masa, tsabar baƙin ciki, nan take ƙwayar da yake sha ta fara motsa masa cikin kai. Wasu takardun Ahmad ya kuma miƙo masa, ya karɓa yana dubawa, ya miƙa Momi ya ce, "Wannan su ne takardun gadonki, ke da ɗanki, waɗanda alkali da lauyoyi suka raba. Ni ba zan iya cin haram ba, don haka ga su nan, za ku iya tafiya, saboda hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan kuna kusa da iyalina. Iyalina ba za su samu kwanciyar hankali ba idan akwai mutane irin ku a tattare da su." Ƙurawa Abdul ido ta yi, zuciyarta na kumbura. Ganin irin kalar da take wa Abdul, ko kyaftawa da motsi ba ta yi. Zai ne matso ya ce, "Yes, ɗansa ne da Nafisa ta haifa masa ta bari, shi yake nufi." Kawai gani suka yi ta yanki jiki ta faɗi a sume. Ihu ya kura ta yi tana kiran sunanta. Hankalinta a tashe, ita yanzu idan Momi ta mutu ba ta da madafa, tunda dai ba su karɓo dukiyar ba, bare ta samu. Kamal kuwa takardun hannun Ananai damƙa ta da kai mata wani mugun naushi a ciki. Ya ture ta baya da ƙarfi, ta bugi ƙarfen rumfar motoci da ke gurin. Da ƙarfi ta silale ta zube a gurin, jini na biyo doguwar rigarta. A rikice Gwaggo da Asabe suka yi kanta suna salati. Gate ya nufa da mugun gudu, cikin zafin rai da kulewar zuciya, sai ya karɓi bindigar hannun wani yaronsa. Kusan a tare, shi da Ziyan da kuma Samuel tare da soldiers biyu suka sakar masa harbi a ƙafa. Bullet biyar ne suka shiga cikin ƙafafunsa, lokaci ɗaya nan take ya zube a gurin yana shure-shure. A rikice yayo kanta yana kiran sunanta. Da ƙyar ta buɗe idanunta, ta mayar ta rufe, jikinta yana saki. Ruwa ya kura ta kwara wa Momi. Momi na tashi ta ga Kamal cikin jini yana shure-shure. A haukace ta miƙe ta yo gurinsa tana ihu kamar mahaukaciya. Dama akwai key a hannun Yakura, suka cicciɓe shi suka saka a mota. A guje Momi ta karɓi key ɗin ta shiga motar ta tayar. Gurin su Saif ta kalla da yake ɗauke da Annanu zai saka a mota da Abdul a gefenta. Zafin zuciyarta har abada ba zai gushe ba, mutukar bata raba wa'annan ukun da duniya ba. Giya ta sa ta yi cikinsa a tsiyace da motar. Zain da Samuel ne suka ture su gefe har sai da goshin Abdul ya fashe. Motar ta yi wa rumfar ajiye motoci mungun bugu, sai da rumfar ta karye, katon karfen ya faɗo a kan motar, sai cikin tsakiyar kan Kamal ya rabe gida biyu. Ihu ta saki, ta fito har tana faɗuwa. Tana duba ta ga kan Kamal ya tarwatse, sai kawai ta zube a ƙasa, rabin jikinta ya shanye, sai shure-shure kawai take yi. Zaburowa su Samuel suka yi, Zain ya ɗaga musu hannu, ya ce, "Kawai dai ku fitar da su, ko jinin su kar ku bari Saif ya zo ya tarar, kun wanke shi tas." Saif kuwa, ko da suka juyo, tuni ya asibiti da matarsa da kuma ɗansa. Kamar kayan wanki, ba tausayi, haka su Samuel suka kwashe su, har da gawa Kamal, suka kai su bola gefen tasha, suka watsar da su, suka yi tafiyar su. Zagaye su aka yi ana ta kallon su, wasu su tausaya musu, wasu kuma su tsine musu, saboda sun san abin da ya sa aka yi musu hakan ba ƙaramin mugun abu ba ne. Ganin yadda ƙuda suka fara bin su, ya sa ya kura ta zara takardun gadon da sai biya bayar. Ta lallaɓa ta bar Momi na ta wani irin shure-shure har lokacin. Ta nufi hanya tana waiwayen mutanen da suka fara biyo ta don ganin me ta zara a jikin Momi ɗin. Garin waiwayensu ne har ta kan titi. Wata babbar mota ta kawo a guje ta bi ta kanta ta wuce, kuma direban ya ƙi ya tsaya. Takardun ta da jinin kwanyar kanta mota ta markaɗe. Ganin gawa biyu lokaci ɗaya ya sa mutanen gurin suka ɗauki gawawwakin suka kai daji suka zubar, don dama duk gurin 'yan tasha ne kawai. A asibiti kuwa suna isa aka karɓe ta, sai dai cikin ikon Allah da yardarsa cikin bai tsaya ba ya ɓare. Wanda al'amarin ba ƙaramin taɓa zuciyarsa ya ba mutuƙa, don sai da su Zayan da Gwaggo suka tausaya masa. Lokacin da ta farka ta ga halin da yake ciki, ta san cikin ne ya ɓare, sai dai ta saka wa kanta juriya saboda kar ta ƙara masa damuwa. Sai daga baya ta yi kuka kamar ranta zai fita. Lokacin da ya zo da safe yana kallonta ya san ta yi kuka, ya ƙarasa kusa da ita ya zauna tare riƙo hannunta ya damƙe a cikin nasa. Bata san lokacin da kukan ya dawo mata ba, ta faɗa jikinsa ya rungume ta yana shafa kanta, don shi ma zuciyarsa na cikin zugi na rasa gudan jininsa.
Kwananta ɗaya aka sallame su. Suna dawowa, Baffa da su Inna da su Yusuf gaba ɗaya suka iso. Samuel ya je ya ɗauko su akan umarnin ogansu. Cike da tausaya suka mata sannu da ya jiki. Nan su Asabe da Nabila suka girka musu abinci kala-kala. A ranar su Baffa suka so komawa, sai biya hana su, saboda dama niyyarsa su ne za su dawo nan gidan su ci gaba da zama. Shi kan da matarsa da ɗansa sabon gida za su koma, inda ba zai ringa ganin komai ba yana tuna su Momi. Da ƙyar su Baffa suka amince, shi ɗin ma sai da Annano ta ce yayyanta ta zaɓa su za su dinga kula mata da dukiyarta. Tafiyar sati 2 yayi kafin ya dawo sun tare a gidansu. Tun bayan tafiyarsa, Momin Nabila da Gwaggo har ma da Nabila suka dunkufa gyara ta, nan take ta koma shar kamar budurwar Larabawa. Ranar da zai dawo tana sane ta gudu gidan Nabila bayan ta ajiye Abdul a school. Bajewa suka yi suna fira a falo, sai ƙyaƙyala dariya suke, hankalinsu kwance. Tun a airport Zain ya faɗa masa Annana na gidansa, don haka kai tsaye can suka nufa. Zain ne ya shigo ya shige bedroom ɗinsa tare da kiran Nabila, aka bar ta ita ɗaya a falo. Ta fiddo wayarta a karo na ba adadi don dubawa ko za ta ga miss call ɗinsa, amma still babu. Ta turo baki tana gyaɗa kai. Tsayawa ya daga nesa tare da ƙura mata idanu, yana ƙare mata kallo. Santa na ƙara karyar da kuzarinsa. Juyowa ta da niyyar kallon agogo, idanunsa suka haɗu da juna. Wani irin sanyi da farin ciki ya ratsa ta, amma sai ta ɗauke kai, tana ƙoƙarin miƙewa. Gyaran murya ya ce, "Da zarar kin bar falon nan, ba abin da zai hana ni komawa inda na fito." Shagwaɓe fuska ta yi tana kallonsa ta ce, "Amma ka san hakan ba daidai ba ne ko?" Murmushi ya yi tare nuna mata ƙirjinsa. Ta nufo shi tana jujjuya ido. Tun bata ƙaraso ba, ya fusgo ta ya rungume ta. Suka saki ajiyar zuciya kusan a tare. Ta ƙara shigewa jikinsa tana ƙara ƙanƙame shi. Ɗago fuskar ta ya ce, "Mu tafi gida, Misty." Murmushi ta yi ta ce, "Yes baby." Ba tare da ko masu gidan sun sani ba, ta bi mijinta suka yi wucewarsu a motarta. Sabon gidansu direct ya nufa da ita. Ta kalle shi za ta yi magana. Ya ɗaura hannu a bakinsa yana kallon cikin idonta ya ce, "Ke matata ce, zan iya ɗaukan ki kowane lokaci in je inda nake so da ke, ko ba haka ba?" Da kansa ya buɗe mata mota, ya riƙo hannunta suka shiga. Ga mamakinta ta ga Asabe na ta aiki. Sai kaiwa da kawowa take yi na girki, sai ƙamshi da sanyin AC ke tashi. Bedroom ɗinsa suka yada zango. Yana shiga wanka ta silale ta fito, saboda hayaniyar Abdul da ta jiyo da aka kawo shi yanzu. Ƙaton lafiyayyen ɗakinsa da ya ji komai na yara, ta kai shi ta cire masa yunifom, ta yi masa wanka, ta sako masa kayan shan iska, suka fito falo, daidai da lokacin fitowarsa. Da gudu ya yi gurinsa yana tambayarsa yaushe ya dawo. Suka nufi dining suka ci abinci. Suna gamawa ta yi masa shirin Islamiyya. Abdu da bai tafi ya kai shi, ita kuma ta yi sallah suka fara shirya abincin dare. Kwanan Mam Asi biyu a gurin, wani ɗan ƙwaya ya zo da ƙaramin baransa, ya kwashe ta ya saka a ciki, ya dinga bara da ita yana samun kuɗi. Idan dare ya yi duk inda ya samu ya zube ta a nan, sai da safe ya kuma zuwa ya ɗauke ta. Saboda yunwa da wahala ga shanyewar jiki da kuma dauɗa, duk ta nannaɗe ta koma kamar wani tsumma. Tsaye take a gaban miro tana ƙoƙarin ɗaura gashin kanta da band. Ya riƙe hannunta yana ƙarewa rigar baccin jikinta kallo ta cikin madubi, saboda ita da babu duk ɗaya. Ya birkito ta idanunsa na sauyawa, murya a shaƙe ya ce, "Wannan shigar tana sa na rasa control ɗina." Shafo wuyanta ya yi tare da zura hannunsa ɗaya cikin rigar, ta jawo irin numfashi tare da kamo fuskarsa, ta haɗe bakinsu waje ɗaya tana lalubo harshensa. Ya ɗaga ta ya kwantar da ita akan gado. Washe gari da ƙyar ta iya fitowa ta shirya Abdul ya wuce school saboda ta ji jiki matuƙa kamar daren farkonta. Ko da Abdul ya wuce tana dawowa suka sake lulawa duniyar soyayyansu hankalinsu kwance. Da dare suka je gida ya gaida su Baffa, ita dai ta kasa sakewa saboda kunya. Cikin ƙanƙanin lokaci ta samu wani cikin wanda ya fi na farkon laulayi sosai. Ƙarshe dai sai da suka dangana da barin ƙasar ya kai ta ganin doctor a Madina. Daga nan suka yi zamansu suka sha love ɗinsu saboda cikin maitar ubansa aka saka masa, kullum suna maƙale da junansu. Watan su 2 a can, Nabila ta haifi baby girl ɗinta suka dawo dole. Yarinya ta ci sunan Fatima, wato mom ɗin Zain. Tunda cikinta ita ma ya tsufa, ta so komawa gurin su Gwaggo, kai tsaye ya ƙi. Dole sai dai Gwaggon ce ta dawo gidansu.
Zuwan Gwaggo da sati ɗaya ta haihu a asibiti bayan uwar wuyar da ta sha ita da shi, saboda kasawa ya tsare kamar zai yi hauka shi ma saboda ganin halin da ta shiga. Ko da ta haihu ta yi sharkaf da gumi, shi ma haka. Ta samu ɗanta namiji wanda ya kama da Saif sak, bai bar komai na Saif ba. Ranar suna ya roci sunan Abba, suna kiran shi da Junior Saif. To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen littafin Izina, sai mu ci gaba da kasancewa da ku a littafin Amanata wanda muka fara karantawa. Domin kasancewa da mu a kowane lokaci, kar dai ku manta da yin